Barkanmu da warhaka, ni ce mai suna Jamila. Yau za mu duba fetal skull. Zan yi amfani da wannan model domin in nuna mana ko in explaining fetal skull. Wato shi fetal skull dai, an ce fetal skull ana nufin ƙasusuwan kai na yaro, ƙasusuwan kai na yaro. Shi fetal skull an raba shi kashi uku ne. Akwai nan wanda ya ƙunshi ƙasusuwan ƙwaƙwalwan kan, shi ne ake kira vault, shi ne ake kira vault. Sannan kuma daga nan zuwa nan shi ne ake kira face, wato ya ƙunshi ƙasusuwan fuska. Sai kuma nan shi ne ake kira base. A nan base ɗin shi ne muke da wannan ramin wanda ake kira foramen magnum, wanda yake barin spinal cord ta shiga ta haɗu da ƙwaƙwalwa. Za mu duba ƙasusuwa. Na fetal skull ya ƙunshi ƙasusuwa kamar su frontal bone waɗanda suke guda biyu, kuma kowannensu yana da ossification center a nan. Baya ga waɗannan frontal bones ɗin shi ne muke samun parietal bones, su ma guda biyu ne, kuma kowannensu shi ma yana da ossification center wanda ake kiran shi parietal eminence. Daga baya a nan za mu ga ga wani ƙashi nan, shi wannan shi ne ake kira occipital bone. A gefen nan muna da ƙasusuwa guda biyu, ɗaya a nan, ɗaya a ɗayan gefen. Za mu gansu su flat ne, suna da faɗi, ana kiransu temporal bones. So wa'innan su ne ƙasusuwan fetal skull. Yanzu za mu duba sutures. Su dai sutures wa'insu membranous structures ne wa'inda suke raba wa'innan ƙasusuwan da muka duba. A nan muna da frontal suture. Wannan frontal suture ɗin shi ne ya raba two parietal bones ɗin nan, yana tsakanin su. A baya gare shi shi ne muke da coronal suture. Daga baya daga coronal suture ɗin, tsakiya tsakanin parietal bones ɗin nan guda biyu, muna da sagittal suture. Sai baya daga nan muna da lambdoidal suture. So wa'innan su ne sutures ɗin fetal skull. Za mu duba fontanelle. Wato shi fetal skull yana da fontanelles guda shida ne. Guda biyu suna da mahimmanci sosai, musamman a wuraren, ina magana wurin haihuwa. Sauran guda huɗu kuma ba a cika ɗaukar su da mahimmanci ba. Wayannan guda biyun kuwa masu mahimmancin nan su ne anterior fontanelle da posterior fontanelle. So anterior fontanelle ɗin za mu gan shi, gashi nan, shi yana tsakanin frontal bones ne da parietal bones. Za mu ga daga gaban shi muna da frontal suture, daga gefen shi kuma a nan muna da coronal suture, daga bayan shi muna da sagittal suture. Za mu ga shi wannan anterior fontanelle ɗin diamond ne shape ɗin shi, yawwa. Sannan kuma yana cikewa a lokacin da yaro yake da wata 18 zuwa wata 24. Wannan shi ne, ana kuma iya kiran shi bregma, another name ɗin shi kenan. Daga baya nan muna da posterior fontanelle. Za mu ga shape ɗin wannan triangular ne ko? Ga ya nan triangular ne in shape. So daga nan gaban shi ina ga an bounding ɗin shi da sagittal suture, daga gefe kuma is bounded by the lambdoidal suture. To ana kiran shi lambda ko kuma posterior fontanelle. Da aka ce lambda saboda ya yi kama da wata Greek letter wadda ake kira lambda. To shi wannan posterior fontanelle ɗin yana cikowa ne ko yana cikewa a lokacin da yaro yake da sati 6 da haihuwa. Daga nan gefe muke da anterolateral fontanelle. Sannan daga baya daga wannan muna da posterolateral fontanelle, ana kuma iya kiran shi mastoid fontanelle, wannan kuma ana iya kiran shi sphenoid fontanelle. So wayannan ana samun su a kowane gefe, nan gefen da ɗayan gefen. Wayannan su ne six fontanelles ɗin da muke da shi a fetal skull. Sai next abin da za mu duba Za mu duba areas of presentation a lokacin da yaro yake shiryawa domin ya fito ta wurin naƙuda lokacin haihuwa. Wa'innan areas ɗin su ne vertex, sinciput ko brow da face. Wa'innan su ne sashen da suke nunawa. Idan muka ce vertex, yana farowa daga nan wannan lambda ɗin ko nan zuwa bregma, wannan anterior fontanelle ɗin haka. To idan kai ya yi flexing a lokacin da yake kutsawa domin ya fito a lokacin haihuwa, wannan nan shine yake nunawa. Wannan shine muke kira vertex presentation. Daga nan kuma muna da sinciput, shi kuma yana farawa daga wannan bregma ɗin zuwa glabella, wato wannan tsakanin idanuwa guda biyu, wannan nan ne ake kira glabella. To idan kan ya kutsa haka ya danno ta ƙugun mace a lokacin haihuwa, wannan presentation ɗin shi ake kira brow presentation ko kuma sinciput. Sannan akwai face presentation shi ma, shi kuma daga nan glabella ɗin nan ne wanda muka yi magana zuwa nan gemun jaririn. To idan kan an yi flexing ɗin shi sosai ko an yi deflexing, wannan shine yake presenting, wato shine face presentation daga nan zuwa gemu na jariri. Wannan shine akan presentation. Yanzu za mu duba diameters na fetal skull. Wato shi diameters ɗin an raba shi kashi biyu ne, akwai anterior posterior diameter, wato daga nan gaba zuwa nan ƙashin baya, su ne ake kira anterior posterior diameter. Kuma wannan diameters ɗin sun kasu kashi shidda. Sannan kuma muna da transverse diameter, wato wannan da ta gitta haka daga nan gefen zuwa nan gefen, shine ake kira transverse diameter. Ita kuma ta kasu gida huɗu. So za mu koma mu duba anterior posterior diameter. So saboda a gane, na raba shi wa'annan guda shiddan, na raba shi kashi biyu. Akwai guda uku wa'anda suke related to the occipital bone, they are related to the occipital bone. Su za mu fara dubawa. Na farko shine occipito frontal diameter. Occipito frontal diameter, ita wannan occipito frontal diameter ɗin ta faro ne daga occipital protuberance, daidai saitin occipital protuberance, zuwa nan tsakanin wannan point ɗin wanda yake tsakanin idanuwan nan, daidai saitin karan hanci tsakanin idanuwa nan ne, wannan ne shine ake kira occipito frontal diameter. Sannan ita kuma it measures 11.5 cm. Next to it shine sub-occipito frontal diameter. Sub-occipito frontal diameter, wato wannan ta fara daga point da yake ƙasa kaɗan daga occipital protuberance zuwa tsakiyar goshi, zuwa tsakiyar goshi inda ya raba frontal suture daidai a nan ne wannan diameter ɗin ta tsaya, kuma tana measuring 10 cm to 10.5 cm. Next to it kuma shine mai sub-occipito bregmatic. Sub-occipito bregmatic, to wannan ita ma ta faro daga point wanda yake ƙasan occipital protuberance kaɗan zuwa wannan maɗigai, wato wannan bregma ɗin, shi yasa aka ce bregmatic. To daga nan zuwa nan ya measuring ɗin 9.5 cm kenan. To kun ga idan muka fara, na farko ya tsaya nan, na biyu ya tsaya nan, na uku ya tsaya nan. Dukkansu sun faro daga nan occipital bones ne zuwa wannan sashen na kan jariri. Wannan shine akan guda uku na waɗanda suke related to the occipital bones. Sauran guda uku waɗanda su kuma they are related to menton, wato su they are related to wannan gemun yaron, su ne muke da mento vertex. Mento vertex, wato wannan ta faro daga nan gemun yaron, saitin gemun yaron, zuwa nan the highest point of the vertex. Kuma wannan tana measuring 13.5 to 14 cm. Za mu ga ita ce diameter wadda ta fi tsawo A fetal skull. Biye gare shi shine submentovertex. Submentovertex, ita wannan diameter ɗin ta faro daga nan ne, ƙasan gemun yaron, ta kawo zuwa nan tsakiyar kan, wato highest point na vertex. Daga nan ƙasan gemu zuwa highest point na vertex. To ita kuma tana measuring 11.5 cm. Mai bi mata kuma shine submentobregmatic. Submentobregmatic ita ma tana farowa ne daga inda gemun nan ya haɗu da wuya, joint ɗin, daidai inda gemun ya haɗu da wuya zuwa nan wannan maɗigar ta nan gaba, wato bregma. Shi yasa aka ce submentobregmatic. To ta faro daga nan zuwa nan, tana measuring ɗin 9.5 cm. Wa'annan su ne anterior posterior diameter na fetal skull guda shida. Kamar yadda na faɗa, uku they are related to occipital bone, ukun kuma they are related to the mentum. Wannan shine transverse diameter. Kuma wanda na ce su guda huɗu ne, muna da biparietal diameter. Wannan biparietal diameter ɗin ya faro ne daga parietal eminence na wannan parietal bone ɗin zuwa parietal eminence na ɗayan parietal bones ɗin. To kuma yana measuring ɗin 9.5 cm ne. Biye gare shi shine bitemporal diameter. To wannan bitemporal diameter ɗin ya faro ne daga temporal bone na gefe ɗaya zuwa another temporal bone na gefe ɗaya, sannan tana measuring ɗin 8.2 cm ne. Next to it shine bimastoid diameter. Bimastoid diameter, so wannan bimastoid ɗin ta fara daga mastoid bone ne, daga mastoid bone na gefe ɗaya zuwa ɗaya na ɗayan gefen, tana measuring ɗin 7.5 cm. To wannan ita ce shortest diameter ta fetal skull idan mun tuna. Yawwa, wannan ita ce shortest diameter ta fetal skull. Sannan ɗayan kuma muna da supraparietal diameter. Shi kuma kawai daga ɗan saman wannan parietal eminence ɗin ne zuwa ɗan nan sama shine. So wa'annan su ne diameter na fetal skull. So yau a taƙaice mun yi magana akan fetal skull. Mun ce an raba shi gida uku, da vault, da face da kuma base. Sannan mun duba ƙasusuwan shi fetal skull ɗin: two frontal bones, two parietal bones, two temporal bones da one occipital bone. Mun kuma yi magana akan sutures, inda muka yi magana akan frontal suture, coronal suture, sagittal suture, lambdoidal suture. Sannan kuma mun yi magana akan fontanelles, inda muka ce muna da fontanelles guda shida, amma biyu ne suke da muhimmanci a lokacin haihuwa. Mun duba anterior fontanelle, wadda ana iya kiranta bregma, muka ce ita diamond ce a shape ko, tana kuma kullewa ta yi ƙarfi lokacin da yaro yake da wata 18 zuwa wata 24. Sannan mun duba wannan, ita ce ake kira posterior fontanelle ko kuma lambda. Mun ce ita triangular ce a shape ɗinta, kuma tana cikewa a lokacin da yaro yana da sati 6 da haihuwa. Sai muka duba anterolateral fontanelle, muka kuma duba anterior posterior fontanelle, wanda wannan mun ce ana iya kiranta mastoid fontanelle, wannan kuma ana iya kiranta sphenoid fontanelle bisa ga yanda ƙashin gefen yake. To wa'annan shine. Mun kuma yi magana akan diameters ko, mun yi magana akan anterior posterior diameter, wanda muka ce su guda shidda ne anterior posterior diameter ɗin. Sannan kuma muka kasa wannan guda shida ɗin gida biyu domin mu fahimta. Guda uku muka ce they are related to the occipital bone ko. Mun yi magana akan occipitofrontal diameter, wadda ta fara daga occipital protuberance zuwa glabella, muka ce ita 11.5 cm ne. Sannan mun yi magana akan suboccipitofrontal, ta fara daga ƙasan occipital protuberance zuwa tsakiyar frontal suture. Sannan mun yi magana suboccipitobregmatic ko, wanda muka ce ta faro daga ƙasan occipital protuberance zuwa bregma, kuma tana measuring ɗin 9.5 cm. Sai muka duba wa'annan guda uku wa'anda suke related to mentum ko, Wato waɗanda suke related to gemun yaron ne muka duba, muka ce muna da mentovertex ko, wadda ita ce take measuring daga gemu zuwa tsakiyar kan yaro, kuma ita ce tafi tsawo a cikin dukan diameters ɗin, ta measuring ɗin 13.5 zuwa 14 cm. Sannan mun yi magana akan submento vertex, wadda ta faro daga ƙasan gemu zuwa highest point na vertex, wato tsakiyar kan yaron, kuma ta yi measuring ɗin 11.5 cm. Sannan mun duba submentobregmatic diameter, wadda ta haɗo, muka ce daga inda gemun ya haɗu da wuya zuwa nan maɗigar nan ta gaba, wadda ita ce take measuring ɗin 9.5 cm. Wa'annan su ne anterior posterior diameters ɗin nan guda shida. Sai kuma muka yi magana akan transverse diameter, inda muka yi magana biparietal diameter, muka ce daga parietal eminence na ƙashi ɗaya zuwa na ɗayan parietal bone ɗin, shine measuring ɗin 9.5. Sannan kuma na da bitemporal, inda ya faro daga temporal bone of one side to the temporal bone of the other side, sannan kuma muka ce yana measuring ɗin 8.2 cm. Mun yi magana akan bimastoid diameter, ta fara daga mastoid bone, mastoid process zuwa ɗayan mastoid process ɗin na ɗayan sashen, ita kuma tana measuring ɗin 7.5 cm. Muka ce ita ce tafi gajarta a cikin su. Mun kuma yi magana akan supraparietal da parietal diameter, muka ce daga saman parietal eminence ɗin nan ne zuwa saman ɗayan parietal eminence ɗin, kuma tana measuring ɗin 8 cm. So wa'annan su ne transverse diameters ɗin. Wannan shine a taƙaice. Idan akwai tambaya ko wani ƙarin bayani, kira a iya subscribing a channel ɗina, a turo da tambaya da kuma contribution ɗin da muke da shi. Na gode.